Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ayyukan zuciya. Idan dai ba a manta ba yan uwa, a shiri da ya gabata mun yi bayani ne akan aiki na zuciya na farko bayan shimfiɗa da muka yi a waɗancan shirye-shirye da suka gabata. Wannan aiki na zuciya na farko da muka yi bayani akan shi shine al-yaqin, ma'ana yaƙini ko sakankancewa, inda muka ambaci ayoyi daban-daban da suke bayani akan falalar wannan yaƙini da kuma cewa wata irin ibada ce mai daraja wadda yake tana da ƙololuwar daraja da ƙima gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma mun ambaci kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna irin wato amfani da wannan yaƙini yake da shi ga ɗan adam a rayuwar shi ta duniya har zuwa ranar kiyama, har zuwa shiga shi aljanna in Allah ya so ya yarda. To a yau muna cikin aiki na zuciya na biyu wanda yake shine attaqwa. Attaqwa tsoron Allah kenan, ko a Hausa ma wani lokaci mukan ce taqawa, ma'ana dai tsoron Allah ɗin kenan. To wannan taqwa ɗin, ko mu ce tsoron Allah, ya yake? Shin abun akan faɗi ne a baki shikenan an wuce, koko akwai abun da ake buƙata ya tabbata? To asali ma wannan taqwa ɗin tana samun tabbatuwa ne a cikin zuciyar mutum. Idan ta samu tabbatuwa a zuciya shikenan, sai kuma gaɓoɓi da harshe su nuna gaskiyar abun da ya tabbata ɗin a zuciya. Kenan ba a ƙarya ko ba a fariya da cewa ana da tsoron Allah. Aikin da mutum yake yi da maganganun da yake yi su ne suke nuna asalin abun nan da yake cikin zuciyar shi, kamar yadda dama mun faɗi tun a baya cewa zuciyar nan ita ce komanda, ita ce jagora, ita ce take nuna yaya wato misali ayyukan mutum suke, imma na alkhairi ko na sharri. Domin duk abin da zai fito a fili sakamakon abin da ke cikin wannan zuciyar ne. To malamai sun yi mana bayani, kasantuwar dai a har kullum madogara da kuma wato makoma da muke zuwa gurin nemo bayanai shine dai rubuce-rubuce da malamai suka yi, domin ko menene an riga an gama shi. Sun mana bayanin shin menene ake nufi da wannan taqwa din, asalin hakikanin ma'anar shi, me ake nufi da shi. Ibnul Qayyim, Allah ya ƙara mushi rahama, yake bayani akan hakikanin taqwa, me ake nufi da ita. Yake cewa wa amma taqwa fa haqiqatuha al'amalu bi ta'ati llahi imanan wa ihtisaban amran wa nahyan. Yake cewa abin da ake nufi da taqwa, ma'ana ana nufin wato yin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani aiki da mutum zai yi, to yayi biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki yana mai imani kuma yana mai neman lada. Ma'ana kada mutum ya yi biyayya ta dole ko ya yi biyayya saboda ana ganin shi, kaga riya ta shigo kenan. Ya kasance akwai wani da kake ganin kiman shi, kake ganin girman shi, saboda shi ne za ka yi wa Allah biyayya don ka samu wani abu gurin shi ko kuma don ya yabe ka. To wannan ba karaman asara ba ce. Kamata ya yi gare mu ya kasance duk wani abu da za mu ya kasance don Allah ne muke yi, ba don wani ba. Mun yi imani sannan kuma mun yi don neman lada gurin Allah. To duk inda aka samu haka, wannan ya zama cikakken takwa kenan. Amma duk abin da ya saba wa wannan, to ba takwa ba ne, wani abin ne daban ko ya zama riya. Mutum zai aikata abin da Allah ya umarni da a yi, sannan kuma yana mai gazgata hakan cewa Allah ya yi umarni da a yi hakan, Idan Allah ya kawo wani alkawari na cewa duk wanda ya kaza, misali zan bashi kaza, zan bashi kaza na lada, to ya kasance yana gazgata haka kuma yana ƙoƙarin yin aikin don neman wannan falala da wannan alkawari da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai irin wannan aiki. To wannan yana daga cikin alama na taqwa. Kaga a taƙaice a nan gurin Ibnul Qayyim, Allah ya mushi rahama, yana ƙoƙarin raddi, yana mai da martani ga waɗanda suke cewa ai kawai kai ta bauta Allah ba tare da wai kana fatan ka samu wani abu gurin shi ba, kai dai kai ta bauta kawai, duk abin da ya faru kawai shi kenan, kai dai ka bauta. A'a, babban abu shine ka bauta wa Allah kana mai imani, sannan kuma kana kwaɗayin wannan falala ɗin da rahama. Dan an ce kayi haka ba wai kana nufin za a biya ka wai abin da kai ba ne. Aikin nan ma da kai ka samu dace da taufiki, wannan Allah ne ya samar maka da haka, shi ma ɗin ya kamata ka gode mushi. Ba wannan yake nufin kenan an biya ka abin da wai kai kenan ba. Tunda wasunsu a nasu irin shubuha da shakku da suke wai shine ai in kai aiki misali kenan an biya ka kenan. To ai abun ba haka yake ba. Allah shine ya ce kai so wannan abun da yake gurin shi na falala da daraja, ka yi aiki sai ya baka. Saboda ayoyi daban-daban sun zo suna bayani akan muhimmancin yin aiki don samun wato ɗaukaka da lada gurin Allah. Allah ke cewa wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Allah ke cewa wannan aljanna ce da aka gadar muku da ita saboda ayyuka da kasance kuna yi na gargaru. Amma da ƙarshe kowa ya san cewa shiga rahamar Allah ko shiga aljannar Allah da falala Allah da rahama shi ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa shi ma din sai Allah ya lulluɓe shi da rahama shi. To amma da ya tabbata ka yi ibadan nan kana mai neman lada da kwaɗayin abin da Allah ya yi na alkawari ga wanda ya kyakkyawan aiki irin wannan. Sannan kuma abin da ake nufi da takwa har ila yau, bayan ka yi aikin kana mai neman ladan Allah Maɗaukakin sarki, to kuma ka bar abin da Allah ya yi hani gare shi kana mai imani da cewa Allah ya hana, sannan kana mai jin tsoron wato uquba da azaba da Allah ya tattala ga wanda ya saba umarnin Allah ya aikata wannan abun da ya hana. Shi ma kaga ana son haka. Shi ma a nan irin bayanin da muka yi a farko shine kada ka ce a'a kai ba wai kana tsoron wuta ba ne kaza, kai dai kawai dai ba za ka yi ba ne kaza da kaza. A'a, ka saba wa asalin yadda Allah ya so ka kasance. Ana so ne kana ƙoƙarin wato nisantar abin da Allah ya ce a nisanta, domin kana tsoron wato azabar da ya tattala ga wanda ya aikata wannan abin da ya hana. Sai ya kawo misali da maganar da wani bawan Allah da ake cewa Talq ibn Habib yake faɗi, yake cewa idza waqa'atil fitnatu fa atfi'uha bittaqwa. Idza waqa'atil fitnatu fa atfi'uha bittaqwa. Ma'ana idan fitina ta auku ta faru, to a kashe ta da taqwa, da tsoron Allah. Qalu wa mattaqwa, sai aka ce to menene taqwan nan? Zai iya yiwuwa mutane suna tunanin wata irin fitina ce yake nufi, ko musiba ko yaƙi ko wani abu. To sai yake cewa wannan taqwa ɗin shine mutum ya yi aiki yana biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki akan hasken Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da yake nufi da wannan taqwa ɗin. Kenan fitina da yake nufi a nan tana nufin dukkan wani saƙo da ɓarna ko kuma dukkan wasu musibu da za su iya samun mutane na annoba da sauran jarabawa na yaƙe-yaƙe da rasa rayuka da rashin lafiya da dai sauran bala'i da ake fama da su a yanzu. To ake cewa a kashe waɗannan fitintunu da tsoron Allah, ba don komi ba saboda ai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, zuwa ƙarshen aya. Da a ce mutanen garuruwa, mutanen alƙaryu za su ji tsoron Allah, su yi imani, su ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya, to da Allah ya buɗe musu ƙofofin rahama sama da ƙasa. Domin galibi dukkan musibu da fitintunu da ake faɗa cikinsu suna faruwa ne saboda wato fitina da kuma saɓan Allah da juyawa wato littafin Allah baya da aka yi da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan taqwa, jin tsoron Allah, su ne komawa ga littafin Allah, su ne komawa ga shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma shiryarwar magabata na ƙwarai na daga sahabbai da tabi'ai. Kenan aka yi taqwa, aka yi wannan mataki aka koma, to lallai za a samu Tabbatuwa al'amura, a samu zaman lafiya, a samu magance dukkan wata musiba da ake fama da ita da fitintunu. Shine maganar da wannan bawan Allah yayi, yake cewa idza waqatil fitna, in fitina ta faru, to a kashe ta da tsoron Allah ta hanyar yin ayyuka na ƙwarai wanda Allah yake so. Tarju thawab Allah, kana mai neman ladan Allah. Kaga maganar ta yi daidai da maganar wato Ibn al-Qayyim da ta gabata kenan. Sannan kuma a bar saban Allah ana masu tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki. Da ƙarshe ake cewa wannan magana da aka faɗi na cewa shine ma'anan takwa shine mafi kyawun abin da aka faɗi. Duk wani wanda zai zo ya magana ya ce takwa ma'ananta kaza ne, to in ya dace da abin da shine asalin takawa ɗin, to ba zai zama ya fita daga cikin maganganu da waɗannan bayan Allah suka faɗi ba wanda yake nuna mana ma'anan takwa. Kamar yadda yaƙini ya gabata muka ce yana da waɗansu alfanu in ya samu tabbatuwa a zuciyar mutum, to haka taƙawa ma akwai waɗansu abubuwa daraja garaɓasa da wanda ya siffantu da ita yake samu a duniya da lahira. Daga ciki akwai waɗanda yake samu a duniya. Na farko shine taƙawa yana daga cikin dalilai da mutum yake samun sauƙi a cikin al'amuran shi ne yau da kullum. Tunda ba wanda yake son tsanani a rayuwar nan, babu wanda zai so ya jefa kanshi cikin abin da zai zo ya takura mashi ko ya gagare shi. Wannan shine asali, kowa abin da yake fata kenan. To amma matsala, unfortunately, sai ka ga mutum kuma shi da kanshi yake jefa kanshi cikin abubuwan da za su zama mushi bala'i da musiba. To kaga da takawa da bai kai ga haka ba, da ya samu rayuwa salin alin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, kowane ne shi, to Allah zai sanya mushi sauƙi cikin al'amuran shi. Idan mutum yana so ya samu sauƙi da wadata, komai nashi ya tafi salin alin cikin walwala, babu tashin hankali da firgici da sauransu, to mutum ya lizimci tsoron Allah. In mutum ya lizimci tsoron Allah, aikata abin da Allah yake so yana neman lada gurin Allah, nisantan abin da Allah bai so na sabo yana mai tsoron azabar Allah, to lallai ne zai samu sauƙi cikin al'amuran shi tun a nan duniya. Sannan a wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa'amma man a'ta wattaqa, a suratul Layl kenan, wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Duk wanda ya ba da kuma ya ji tsoron Allah, ya ba da ma'ana dukiyar shi ta hanyoyi da Allah ya ce a bayar, hanyar zakka ne, hanyar sadaka ne, ko ma menene ya bayar, ko da ba dukiya ba ne, dukkan wani abu da zai iya ɗaukan cewa ana ba da shi don neman yarda Allah da neman lada gurin Allah, to kawai abin da ake nema kenan. Wannan yana daga cikin balaga Alkur'ani. Sai ba a ambaci maf'ulun bihi ba, ma'ana abin da aiki ya fada kan shi, sai aka bar shi haka nan kawai, ba don komi ba, saboda komi ya iya shiga cikin abin da ake badawa, na dukiya ne, na menene, na lokacinka ne gurin ɗaukaka addinin Allah da sauransu, komi zai iya shiga ciki. Sannan ka ji tsoron Allah. Allah kuma ya ƙara da cewa wasaddaqa bil husna, mutum ya ba da wannan abun nashi kuma ya yi imani ya tabbatar da cewa Allah zai mushi abu mai kyau sakamakon haka, to Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe mushi sauƙaƙewa, za mu mushi wato ishara mu datar da shi ga abin da zai zama mushi sauƙi a rayuwar shi ta duniya. Wasaddaqa bil husna ɗin nan, abu mai kyau ɗin nan da muka ambata, malamai na tafsiri irin su Ikirima da Mujahid da Ibnu Abbas, wanda yake babban sahabi Ibnu Abbas a gurin shi suka yi karatu, da shi Ikirima din Albarbari da Mujahid Ibnu Jabar, dukkansu suka haɗu akan cewa ma'anar husna a wannan gurin shine alkhalaf, ma'ana wasaddaqa bil khalaf, ma'ana mutum ya ba da kuma ya ji tsoron Allah kuma ya gazgata cewa Allah zai bashi wato abin da ya bayar, ma'ana ba asara ya yi ba, wannan abin da ya bayar na lokacin shi, na kuɗin shi, Allah zai mayar mushi wanda ya fi shi, to wannan ya tsira, za a sauƙaƙe mushi rayuwar shi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Ma'ana duk abin da kuka ciyar don neman yardan Allah, don ɗaukaka addinin Allah, to Allah zai mayar muku ninkin ba ninkin shi. So kaga kenan mutum ya gasgata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai mushi wannan ninkawar kenan, shine bil husna kenan a nan gurin. Wasu daga cikin malamai kuma suke cewa wasaddaqa bil husna ma'ana la ilaha illallah, ya gasgata kalmar shahada, yayi aiki, wato yayi aiki da ita irin aikin da ake so yayi da ita, ma'ana ya kore dukkan wani abin bauta, ya tabbatar da bauta ga Allah Maɗaukakin sarki a rayuwar shi. Haka ya fito a cikin ayyukan shi na yau da kullum, kuma ya gamu da Allah akan haka. To wanda ya samu haka, to insha Allahu ana gani tun a rayuwar duniya ma za a sauƙaƙe mishi rayuwar shi. Wasu malaman kuma suka ce alhusna ɗin nan aljanna kenan. Wasaddaqa bil husna ma'ana ya gasgata cewa akwai alƙawarin aljanna ga wanda ya kyautata aikin shi, ya ba da, ya ciyar dan Allah, to shi ma za a kyautata mushi, a sauƙaƙe mushi rayuwar shi. Duk wayannan fassarori duk ayar za ta iya ɗaukan su saboda babu cin karo a ciki. Wannan shine abin da malamai suke cewa ikhtilafu tanawwu ba ikhtilafu tadad ba, ma'ana saɓani ne wanda yake wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, da ƙarshe an haɗa duk suna iya komawa gare shi, ba laifi ba ne. Aka ce idza ihtamala al-lafzu ma'ani idda wa lam yamtani' iradatul jami' humila alaiha jami'an. Idan aka zo fassara aya alqur'ani ko ta kalma ya kasance ba su yi saɓani da juna ba, kowanne idan aka yi la'akari aka lura dukkan suna iya komawa ga abu ɗaya ne, babu cin karo da juna, to aka ce kawai ana iya ɗora wannan aya a fassara ta akan haka. To dai duk wanda ya imani da cewa Allah zai ba shi lada in ya ciyar, kuma ya yi aiki da kalmar shahada la ilaha illallah yadda ya kamata, kuma ya yi imani cewa akwai aljanna misali ga wanda ya kyautata aiki, to zai samu rayuwa mai kyau a wannan duniya. Wannan kuma haka yake, yana daga cikin alfanu na jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya samu dace. Sannan sai abu na gaba daga cikin fa'idoji na tsoron Allah shine wato Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi sakamakon wannan tsoro nashi da ya yi daga dukkan wasu ruɗi da fitintunu da bala'i da jarabawa na shaidan, domin shaidan ɗin nan babban maki ne gare mu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, maki ne gare mu, mu riƙe shi abokin gaba. Sannan kuma yana umartan mu ne a koda yaushe da rudi da abubuwa na barna. Yayi alkawari cewa ba zai bar 'ya'yan annabi Adam ba, dukkan su gabaki ɗaya sai ya halakar da su, in ba waɗanda suka zama na ƙwarai ba wanda Allah ya tsarkake. To saboda haka tsoron Allah yana daga cikin abubuwa da zai sa ka kuɓuta daga sharrin shaidan. Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle yadda al'amari yake, waɗanda suka ji tsoron Allah duk lokacin da aka samu wani wasuwasi ko wani shakku ko wata matsala ta tunkaro su daga shaidan, haka kurin ya fusge su, saboda daga cikin wato ayyukan da yake yi kenan, haka kurin ya bujuro maka ta yadda baka tsammani. To duk lokacin da suka samu irin wannan, in dai masu tsoron Allah ne, to za ka ga cewa suna tunawa, suna faɗa kuwa da wurwuri, sai ka ga sun samu haske, sun samu basira cewa wannan fa makircin shaidan ne fa, bai kamata mu bi shi ba, ya kamata mu yi abin da Allah ɗin shine yake so. So kaga taƙawa tana sa mutum ya kuɓuta daga sharrin shaidan da kuma neman tsarin Allah daga sharrin shaidan ɗin kenan. To lalle yana da kyau mu siffantu da wannan siffa ta taƙwa tun daga cikin zuciyarmu, sannan a ga haka a cikin ayyuka, a ji haka a cikin maganganu da muke faɗi. Sannan har ila yau daga cikin alfanu na tabbatuwar taƙawa akwai wato samun buɗi daga Allah Maɗaukakin sarki da albarka. Duk lokacin da ya kasance an siffantu da taƙawa, misali mutum ne a karan kanshi ko a gidan shi ko a gari ko a ƙasa, ya kasance an samu taƙawa sosai daga mutanen garin gurin aikata abin da Allah yake so da nisantan abin da Allah bai so, to za ka ga cewa albarka da falalar Allah tana yawaita a wannan garin sosai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da a ce mutanen garuruwa za su ji tsoron Allah su yi imani, to da Allah ya buɗe musu ƙofofin albarka sama da ƙasa. Sai dai menene? Sun ƙaryata, sai Allah ya kama su da laifinsu.
Allah yake cewa wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin alƙarya wadda Makka kenan. Yake cewa mutanen Makkan nan suna cikin ni'ima da kwanciyar hankali, manzo sallallahu alaihi ya zo musu su yi imani da shi, kawai suka ƙi imani. Kaga kenan sun bar takawa kenan. Sai Allah ya ɗanɗana musu azaba na yunwa da tsoro. Gashi da suna cikin aminci, suna cikin wadata na abinci da komai, sai suka ƙi yin takawa. Shikenan sai Allah ya jarabe su da wannan saboda aikin da suka kasance suna aikata wanda yake Allah bai san shi. To haka al'amarin yake kowace alƙarya, kowane gari, musamman a wannan lokaci namu za ka ga fitintunu da barna sun yawa sakamakon rashin takawa, rashin komawa ga Allah da rashin wato bin umarnin Allah da kuma nisantan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Waɗannan abubuwa su ne suka sa aka shiga cikin musiba da bala'i da abubuwan da ake fama da shi na tattalin arziki da halaka da sauransu. Amma yanzu misali mutane sai kaga an zo ana ruɗanmu ko ana ƙoƙarin karkatar da hankulan mutane. Da abu ya faru sai a ce a'a, ai wannan ambaliya da aka yi, ai akwai wata na'ura ne da bata ba da warning ba, bata ba da alarm ba, shi yasa abin ya faru. Da ta bayar da abin ba zai faru ba. Kaga kenan ana so a kautar da kai daga Allah kenan. Ko a ce a'a, ai ruwan nan da bai sauka ba aka rasa abinci aka yi fari kaza da kaza ya faru ne sakamakon wani girgije da ya kaza da kaza, ko kuma misali wani taki. Kawai haka kurin sai a dinga alakanta abubuwa wanda yake suna koma zuwa ga tsoron Allah ne, sai a nuna ai ba haka ba ne, ai ku ne kuka jawo saboda ba ku yi kaza ba, dan dai kada ka koma ga Allah. To duk wanda ka ji yana irin wannan magana ko yana biyowa ta wannan hanya, to kasancewa irin waɗannan mutane humul aduwu fahdharhum, makiya ne wanda ya kamata a nisance su. Duk lokacin da ka ga canji, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In Allah ya mutane ni'ima bai canzawa sai in sun canja wannan ni'ima din, sai Allah ya kama su. Saboda haka mutum in kaga canji to kai ƙoƙari ka gyara. In ma kaga kana cikin barna kuma kaga abubuwa na ci gaba, to wannan istidraji ne. Idan Allah ya zo kama mutum shikenan kawai, kamu ɗaya ne za a yi wa mutum wanda yake kuma ya gama asara kenan. To saboda haka babban abin da ke sa a samu albarka da falala da yalwa a cikin ƙasa ko a cikin rayuwarka ko a gidanka, to tsoron Allah ne. Yana da kyau mu yi ƙoƙarin siffantuwa da shi. Sannan daga ciki wato taƙawa, tsoron Allah takan sanya mutum ya samu dace gurin bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Musamman a waɗannan lokuta da muke ciki wanda za ka ga masu kira zuwa ga hanyoyi na banza suna da yawa, sun yawaita, aƙidun banza da hanyoyi na wato wanda yake sun saba wa hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, za ga suna da yawa. To daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya fada cikin irin wannan hatsari shine rashin tsoron Allah da ƙoƙarin yin aikin da Allah yake so da nisantar wanda Allah bai so. Da mutum zai lizumci tsoron Allah yadda ya kamata, to da duk cikin wannan musiba da ake ciki babu yadda za a yi ya fada, wata guguwa ba za ta iya ɗaukan shi ba. Duk yadda ake ciki haka zai rayu cikin ikon Allah, ya rayu da imani, ya mutu da imani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, har zuwa ƙarshen aya. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan har kuka ji tsoron Allah, to Allah nan zai sanya muku wani abu da za ku dinga rabe tsakanin gaskiya da ɓata, tsakanin kafirci da imani da musulunci da shi, abin da za ku dinga warware tsakanin zare da abawa. To in ka ga mutum abu ya zo sai ya dinga cewa to gaskiya ni fa ban gane ba, abubuwan nan ana rikitar da mutane, ya za a zo a ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To gaskiya mutum ya yi ƙoƙari ya ƙara duba yanayin takawashi. Idan ka duba yanayin takawarka kuma ka gyara yadda ya kamata, to bi iznillahi ta'ala duk yadda gaskiya ta zo za ga Allah ya sanya maka fahimtar ta, ka gane cewa wannan gaskiya ne, sannan kuma ka gane cewa wannan ƙarya ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da annabin shi, ku yi imani da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka yi haka, yu'tikum kiflayn min rahmatihi, zai ba ku lada riɓi biyu daga rahamar shi. Kuma munasaba na wannan aya, kamar yadda muka sani, ayan nan tana ƙarshen Suratul Hadid. Daga can saman shafi Allah ya mana bayani akan wato Yahudu da Nasara da yadda aka aika wato annabawa cikin al'ummomi da suka gabata. Allah maɗaukin sarki yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Allah ya aika annabawa da littafai sannan da ma'auni na bambance tsakanin gaskiya da ƙarya da dai sauransu, har aka zo kissar Annabi Isa, thumma qaffaina ala atharihim bi Isa, har zuwa ƙarshen ayar. Ya labarta mana wato su Nasara irin yadda suka karɓi addinin na Annabi Isa da irin canje-canje da suka yi wa wannan addini, har ya kasance sun zama ababen zargi gurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah yake ce mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da annabin shi. Kada ku yi irin na waɗancan da suka gabata, waɗanda suke cewa nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, za mu imani da wani sashe mu kafirce wani sashe. A'a, ku mu'mine ku yi imani da Allah da annabin shi, manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka yi haka, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, sai ya ba ku lada ruɓi biyu. Lada ninki biyu da za ku yi shine, gashi an ba ku labarin waɗanda suka gabata, kun yi imani da annabinsu da aka aiko da shi cewa daga Allah yake da littafi wanda ba a canza ba, misali tunda a yanzu littafan duk an canza su, wanda an tabbatar da haka, ga bayanai daban-daban. Saboda haka kuna da lada na imani da wancan littafi, sannan kuma uwa uba kuna da lada na imani da wannan manzo da aka aiko, wanda shari'a shi ta shafe dukkan wasu shari'u da suka gabata. Sannan kuma ba nan kurin za a tsaya ba, Allah har ila yau zai sanya muku wani haske wanda za ku dinga tafiya tare da shi. Wannan haske ya fi komi daraja, saboda idan baka da wannan haske to kaman kana cikin duhu ne, kaman kana cikin duhu ne, ba za ka iya bambance abin da zai cutar da kai da wanda zai amfane ka ba. Abin da ma zai zama halaka gare ka, zai cutar da kai, sai a zo maka da shi ka dinga tunanin kaman wata hanya ce da ita ce hanya ta tsira. Haka kurun gurin ƙoƙarin fita ka kuɓuta, ka yi escape daga wani bala'i, sai ka je ka fada cikin wannan musiba din. To saboda haka baka da dabara, babbar dabara kawai ita ce ka aiwatar da tsoron Allah, ka yi imani, cikakken imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah ya baka lada ninki biyu, sannan kuma Allah ya sanya maka haske wanda za ka dinga tantance wato tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk yadda wani malami ya zo ya sanya maka shubuha ko shakku ko wasi, sai ga Allah ya taimake ka, ko da ilimin ka kaɗan ne, sai ka gano cewa wannan kawai yaudara ce ko kuma yana so ya wani siddabaru ne ya yi tawili, sai ka gane shi ka guje shi. Tsoron Allah shine ke sa haka. Muna fatan Allah ya datar da mu da shi. Sannan daga cikin alfanu na taƙawa akwai cewa wato taƙawa wata hanya ce muhimmiya ta gafara ga zunubai na bayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki a cikin dai waccan aya da ta gabata ta Suratul Anfal, a ƙarshen ta yake cewa yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ma'ana, in mutum ya ji tsoron Allah kamar yadda Allah ya umarci bayan shi muminai su yi, to Allah zai sanya mushi wato wani ma'auni da zai dinga bambance tsakanin gaskiya da bata da wato kafirci da abin da yake imani ne. Sannan Allah kuma zai gafarta mushi laifukan shi, don Allah mai yawan falala ne mai girma. Sannan daga cikin wato dalilai har ila yau ko kuma alfanu na tsoron Allah akwai cewa shi tsoron Allah yana fitar da mutum daga cikin wani hali na kunci, halin ha'ula'i. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, cikakken tsoron Allah na gaskiya, to Allah zai fitar da shi daga cikin musibu da bala'i, kuma Allah zai wato sauƙaƙe mushi hanyoyin samun arziki da wadatuwa. Saboda wato shi wannan arziki da muke gani da wadata, duk da Allah Maɗaukakin sarki yana bayarwa ga kowa, to amma duk wanda ya kasance ya samu kuma ba mai tsoron Allah ba ko ya kasance kafiri, to mu sani istidraji ne wannan. Amma cikakken wato arziki, in kana so ma ka same shi din misali, to ka bi hanya ta tsoron Allah, sai Allah ya wadata ka, ka samu wadatuwar zuci. In aka ce wadatuwa, ba ana nufin dole sai ka tara kuɗi millions of naira ko dollars ko irin su pound sterling da sauransu ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ka samu wadata, saboda dama daga cikin masu kuɗin ba su iya amfana da kuɗin ba, kuɗin ya zama musu musiba, ya zama musu bala'i. Saboda haka jin tsoron Allah Zai sanya ka samu wato wadatuwar zuci. Duk abin da Allah ya wadata ka da shi, kana ganin cewa wannan ya ishe ka, kamar kai kaɗai gayya ne. Wannan tsoron Allah shine ke haifar da haka. To kuma 'yan uwa, ga lokaci ya karato, ba mu karasa bayani ba. Saboda haka a nan za mu dasa aya, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. In Allah ya so ya yarda, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai.